Amsa zuwa ga Lawan Triumph akan wata magana da ya ta shagube na wani saƙo da ya tura wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya da ma 'yan ɗariƙu gaba ɗaya, inda Lawan ya fito yake wani shagube, yake cewa wai su abin nan mutanen Makka sun zama tamkar ruwan Jakara, in baka sha a birni ba dole in ka je ƙauye ka sha a ƙauye. Ka gama ce musu maƙiya manzon Allah, ka gama ce musu wahabiyawa ne, ka gama ce musu kaza kaza, in kuma ka je Saudiya dole ka bi su sallah. Duk girman rawanin shehinka, duk girman carbinsa, bai isa a bashi limanci ba, dole haka zai bi su sallah, kaza da kaza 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 daidai da ya faɗa, wanda insha Allahu za a sa bidiyon sa a ji maganganun da ya yi, wanda in Allah ya yarda kuma shehin malami zai ba shi amsa. In Allah ya yarda akwai amsa abubuwan da ya faɗa. Ku biyo mu yanzu 'yan uwa ku sha amsa, kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyo ya je ga har izuwa ɗalibansa da yake magana a gabansu, musamman waɗanda suke bin sa ido rufe ba su san cewa sai Lawan sai a hankali ba, don su san cewa, don su ji amsa, saboda kada su dinga tunanin cewa maganar da Lawan ya yi ai ba amsa da dai sauransu, don su fahimci gaskiya.
Da haka mutanen Makka Qurayshawa sun zama ruwan Jakara ko? In baka sha abin ni ba ka sha aina a ƙauye, dole a ce da mijin iya baba. Ka gama kumfar baki a nan garin ku kana cewa ai makiya annabi ne, ai wahabiyawa ne, kuma in ka je aikin haji ko umara dole ka bi su sallah, dan baka isa ba sai dai in ba za ka yi sallah a harami ba. Duk girman rawanin shehunka, duk tsawon carbinsa, bai isa kuma ya je maka a bashi limanci ba. Dole nan wahabiyawan da yake cewa dai su dai su ne, su Shuraimu ne, su Mahir Almu'aikili, su kaza, su dai zaka je ka bi. To kaga sun zama ruwan Jakara, an guje shi a ƙauye, an tadda shi a binni. Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane duk wannan hayaniyar da hauragiyar da ake a bayan fage, addinin nan dai ɗaya ne. Wallahi inda kai ne masoyin annabin na gaske, inda kai ne ka fi cancanta, wallahi Allah ku zai ba ba su ba. Wani shehi a garin nan Allah ya taɓa matsar bakinsa, ya ce komai na Allah akwai hikima. Da Allah ya ɗauki Makka da Madina ya danka a hannun wahabiyawa, ya ce da mu aka ba cap da an yi kallo. Da Makka da Madina gidan kiɗa za su zama da rawa, gidan casu kawai, gidan casu kawai. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi sanin inda yake aje baiwarsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Ɗan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina gabatar muku da sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ɗan uwa, an dai saurari wannan bawan Allah a kan maganganun da yake yi, wanda ko da yaushe wato yakan jefa shubha a cikin zukatan waɗanda suke binsa, ma'ana waɗanda suka yadda a matsayin shi ya isa ya ba su fatawa ko kuma magana su da ita. Amma masu hankali da ilimi da tunani sun san in ya faɗi magana 10, to sha Allahu bakwai ƙarya ce da son zuciya tsagwaranta. Yanzu ku ji dai abin da yake faɗa, wanda insha Allahu ɗaya bayan ɗaya duk abin da ya faɗa a ɓangare biyun, insha Allahu kowanne za mu taƙaita wajen ba shi amsa. In ya so mu bayyana wa al'umma su je su ma su yi bincike domin su tabbatar da abin da muke faɗa. Kwanaki ya yi magana kamar da muka fara ji cewa ko kai waye ka gama zaginsu a nan, idan ka je Saudiya dole dai Ƙuraishawan nan su za ka bi sallah, su Sudais, su Shuraim, su wane ne, ga su nan dai ya kawo su.
Wanda wannan shubuha ce, wannan shubuha ce babba. Wala Allah bai san tarihin Sudais da Shuraim da Huzaifa da sauran limaman Makka da Madina ba, shi yasa kawai yake faɗa wannan. Kuma kullum muna faɗa, shi lokacin da yake jawabi, lokacin da abin ya zo makwakwalwarsa, to a lokacin kawai faɗarsa zai yi, baya tunanin magoya bayan nasa ma a lokacin idan wani ya je bincike ta rabba haka bane, ko kuma wataran abin ya bayyana cewa ba haka bane, to ya za su kalle ka? Wannan magana da ka faɗa tsaban tsagwaron ƙarya ne. Duk limaman harami, haramaini Makka da Madina a yanzu da baya shekara 200 da wani abu, ba a taɓa samun baƙuraishi ba. Duk cikinsu ba baƙuraishi. Tun lokacin da ɗan Abdulwahab ya bayyana ya kori Ƙuraishawa jikokin Annabi, da waɗannan Ali Sa'ud ɗin suka haɗa kai suka zo suka yaƙi jikokin Annabi. Za mu zo da labarin da tarihinsu gaba ɗaya da irin wato yaƙin da suka yi wa jikokin Annabi, suka fatattake su daga harami, suka kore su, shine sanadiyar wato tarwatsar jikokin Annabi har muka samu su anan. Amma kafin nan su jikokin Annabi su suke kula da harami. Amma tun daga wannan lokacin wani baƙuraishe ɗaya ko jinin Annabi ɗaya babu wanda ya taɓa yin limanci har kawo yau. Haka wannan magana da ka faɗa ƙarya ce, ka ji tsoron Allah, ka ringa bayani, ka ringa bincike kan kai magana. Waɗannan mutane tsakanin Sudais da Huzaif, ka ji ma Huzaif, baka an danganta shi ma da ƙabilarsa na Huzail. Sudais a Riyal aka haife shi, ba shi da nasaba ko ta ina tsakaninsa da Qurayshawa, ba shi da ita. Haka Shuraim ba shi da dangantaka da shi da Qurayshawa. Ka je kai bincike lallai wannan, ka je kai bincike. Haka idan mutane suka je Saudiya suna bin Shuraim ne da Sudais da Huzaif sallah a matsayin musulmai malamai kawai, amma babu wani dangantaka wai ta Ƙuraishawa har kake cewa wai su za a ji abu Ƙuraishawa. Ai tun shekarar da Abdulwahab ya kori Ƙuraishawa har yau ba a ƙara yin wani limami ba Ƙuraishi ba. Ka je ka tambayi malamanka, ko kuma ka je ka shiga Google ɗin da kake magana kullum a tambayi Google, to ka je ka tambayi Google a yanzu waɗannan, ko kuma tun daga kan hawan Abdulwahab ya zama shine jagoran aƙidarsa ta wahabiyanci, da waɗannan wato shakiyan sarakuna na Sa'udiyar, ka je ka tambaya ka ji daga shekara 200 lokacin da suka bayyana, akwai wani baƙuraishe da ya taɓa zama limamin harami? Babu. Wannan ka je ka tambaya. Idan ka tambaya sai ka zo ka yi wa magoyanka bayani, ka warware musu wannan abin da muka gaya maka, ka ce ka yi bincike a Google babu. Da aka maganar da ka gaya musu jiya, yau ka dawo ka janye. Shine amana ta ilimi. Don yanzu waɗansu daga magoya banka sun tafi akan fita su Sudais, su Shuraim, su Huzaif Quraishawa ne. To gaskiya ba Quraishawa bane. Ka je ka yi bincike kuma ka zo ka bayyana musu. Wannan ta ce amana ta ilimi. Kuma insha Allahu sauran maganar da ake cewa wai an ce addinin Saudiya, ko kake cewa wa ai sai an maka bara za ka ji bayani shi ba. Eh, mu ma mun gaya maka addinin Saudiya. Eh, addinin Saudiya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alhamdulillahi, Allah saka wa malam da alheri. Amsa kenan zuwa ga Lawan Triumph akan maganganun da ya fito yayi na shagube na saƙo da ya tura 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Jama'a, sai a gane gaskiya.
Wallahi Malam Lawan Triumph wani lokacin, kamar yacce malam ya faɗa, idan zai yi magana kawai fito da ita yake, baya tattauna magana balle ya tabbatar da cewa ya faɗi maganar da ita ce daidai. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.